Bai yadda a yi ba. ‘Yan uwa musulmi, daga cikin muhimman abubuwa da shari'ar musulunci ta kula da su kan abin da ya shafi saki shine lafuzzan da ake yin saki da su. Lafuzza ne iri biyu: akwai alfaz as-sariha, su ne lafuzzan da ba su ɗaukar wata ma'ana sai ma'anar saki. Misali, mutum ya ce ya saki matarsa, ko ya ce ke sakakkiya ce, ko ya ce babu aure tsakanin shi da ita. To wannan ƙaulan wahidan sakin yayi. Amma idan ya amfani da lafuzzan da suna buƙatar clarification, misali ya ce ki tafi gidanku, ko ya ce ki je sai na neme ki, to anan sai an tambaye shi, kana nufin ka sake ta, ko kuwa kana nufin cewa wato ta zauna har sai ka zo ka ji dalilin da yasa ta yi ma laifi iri kaza ko kaza ko kaza? To anan ne sai a zartar da abin da ya yi bayani. Ɗan uwa musulmi, daga cikin muhimman abubuwa da suke da alaka da saki wanda ya kamata mu sani shine ba a wasa a cikin saki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abubuwa guda uku gasken su gaske ne, wasan su wasa ne. Daga ciki sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai saki. Da zarar kace ka saki matarka, ko da da wasa kake, to ta saku, domin ba a wasa a cikin abin da ya shafi saki. Al-Imam Shafi'i yana ganin ba wasu lafuzza da ake amfani da su wajen saki face al-alfazu as-sariha. Yake cewa in ma dai mutum ya amfani da lafazin at-talaq, misali ya ce dallaqtuki, ko al-firaq, ko kuma ya amfani da lafazin as-sarah, kamar yadda Allah ya ce fasarrihuhunna sarahan jamila. Yace saboda wannan lafuzza guda uku su suka zo a Qur'ani. Mazhabin az-zahiriyya suna ganin cewa babu wasu lafuzza in ba wa'innan ba, amma galibin mashuhuri na ra'ayin malamai shine cewa ana iya samun saki ya tabbata da alfaz alkina'iyya, wato alfazul kinaya kenan. ‘Yan uwa musulmi, mu sani cewa wato saki yana da hukunce-hukunce masu tarin yawa da wato ainihin yake da alaka da su ko suke da alaka da shi. Na farko, waye ya halatta ya saki? A shari'ar musulunci ba wanda yake da jurisdiction da audacity da power da authority na ya saki sai miji. Wannan shine domin hadisin da Annabi Abdullahi dan Abbas yake cewa innama talaqu liman akhadha bisaq. Asalin saki yana hannun wanda yake da iko na controlling din matarsa. Sannan kuma an samu cewa wato Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tabbatar da haka a wasu maganganu nasa, kamar yadda malamai suka tabbatar. A gurguje, uwa musulmi, akwai nau'ukan yanayi da halaye da mutum zai tsinci kansa a lokacin saki. Daga ciki shine misali, wato mutumin da ya saki matarsa yana yaro, sakin yaro. Misali, mutum yaro ne sai aka yi mishi aure, sai kuma ya ce ya saki matarsa, sakin yayi ko bai yi ba? Malamai suna da maganganu guda biyu, kamar irin su wato al-Imamu Ahmad da al-Imamu Al-Hasan Al-Basri da su Ibn Shihab az-Zuhri, su Ata, su Sa'id ibn Musayyib, su al-Imam Sha'bi, su al-Imam Ishaq ibn Rahuya da sauransu, suka ce in ya kai shekara 10 kuma yana iya gane me ake nufi da saki, to shikenan sakinsa yayi, tunda yanzu ya kai adadin shekara 10 ko kuma ya san menene saki, suka ce sakin yayi. Magana ta biyu ita ce fatawar al-Imam Malik, al-Imam Shafi, Ibn al-Munzir, al-Imam Thawri da wata ruwaya da aka samo daga al-Imam Ahmad, kuma shine fatawar malaman Iraki da malaman Hijaz. Suka ce sakin bai yi ba. Me dalilin ku? Suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce rufi alqalamu an thalathin, an ɗauki alƙalami akan nau'ukan mutane uku, daga cikin su akwai yaro hatta yahtalim, was-sabiyyu hatta yahtalima. To ta ya zai yi saki? Da haka zance wanda ya fi rinjaye shine idan yaro ya saki matarsa, sakin bai yi ba. Nau'in saki na biyu shine abin da ya shafi wanda ya sha kayan maye sai ya saki matarsa. To ya nau'in sakin sa yake? Sakin yayi ko bai yi ba? Ina ganin za mu tsaya insha Allah ta'ala saboda yanayin lokaci. Abin da muka fara daidai, Allah ta'ala ya ba mu ladan sa, wannan muka kuskure, Allah ta'ala ya gafarta. Akwai yan uwa da suke buƙatar addu'a, akwai wanda suke applying na Navy recruitment da ake yi, Allah ta'ala ya ba su nasara. Sai kuma wasu yan uwa guda biyu da aka ce ba su lafiya, ɗaya yana ƙasar waje yana jinya, ɗaya kuma yana Najeriya. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba su lafiya ya sa kafara ne, mu ma Allah ta'ala ya ba mu lafiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Assalamu alaikum.